Ta dama ta gaji irin wannan sama da ƙasa ɗin da kuma irin wannan misunderstanding, kuma na tabbatar za mu shirya gaba ɗaya za a daidaita. Maybe wani ma za ka ga cewa saɓanin ma wannan da ake magana ba a kan ma wannan tafiyar ba ce ta cewa ko CES ne ko ACSSA ne ko wani abu. Wani abu ne daban watakila outside the cycle na siyasar ya haɗa rigimar.
Da gaske ne abin da shi Oscar ya faɗa cewa kai ne ka tuntuɓi shi Abba Almustapha game da cewa ga wasu na su ga wani?
Gurguje, da safe na tashi na ga Oscar ya yi wani postin na wani mawaki, shi kuma mawakin is like ya yi haɓai a mai girma Rabiu Musa Kwankwaso. Sai na ga Oscar ya yi postin ɗinsa, sai ne postin ma shi ES, na ce da Allah, you should take note of this. At least I'm a leader in the industry. Sai na ce you should take note of this saboda na ga Oscar ya yi comment a jikin shi ita wannan waƙa. Sai shi daga baya ES ɗin ya replying dina cewa ai bai gani ba, menene wannan, saboda ya yi trying ya buɗe bai buɗe ba. To in a nutshell sai ne explain masa waƙa ce wani ya zagi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce wallahi bai gani ba, amma in ya gani they will act on it. Suddenly ka gane, ka ji magana ta? Bai gani ba, bai ga wannan post din ba, bai ga wannan mawakin ba, bai ga waƙar ba.
Eh, sai ka masa bayani.
So amma yawwa, ya ce amma in ya gani you look at it ya ga menene ya faru a ciki. So bai gani ba. So daga ina ajiye waya sai Sunusi Oscar ya buga min waya, sai yake mun maganar ita wannan waƙar cewa kaga mawaka suna zagin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da sauransu. Sai na ce to ai na yi forwarding waƙar zuwa wajen ES, amma ya ce bai gani ba. Na ce bari mu jira in ya gani mu ga me zai yi a kai ko. So wannan bai gani ba din ita ce kuma ta fito a magana. Kuma actually shi ES din ya gaya mun bai ga post din ba, bai ga waƙar ba, bai ma san waƙar ba.
A wannan lokacin da kuke magana shi bai ga waƙar ba.
Eh, bai ga waƙar ba. So this is the only thing. Kuma is the same thing Oscar ya faɗa cewa ya ce bai gani ba, ko ya ce bai ga waƙar ba. So daga baya Oscar a interview ɗinsa za ka ji inda yake cewa na sake posting ɗinta ko ba gani ba dan ya gani. Salisu Officer ya ce bai gani ba, amma daga baya na sake posting ɗin waƙar. You get me? Ka bi wannan interview ɗin ka gani.
Eh, na ji haka.
Yawa, and it has been confirmed to me cewa ni by the ES cewa bai ganta ba, which is certain bai ga waƙar ba.
Kasancewarka babba a wannan tafiyar kuma musamman a tafiyar Kwankwasiyya, wannan saɓani da aka samu, wasu na ganin ku ne ya kamata a ce kun shiga tsakiya in ma sasanci ne an samu. Me za ka bayyana wa duniya?
Eh, ka san ita siyasa tana zuwa da a lot of hargitsi hargitsi nan a sama, bayan da za ka raba siyasa da irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma mu a matsayin waɗanda muke Kwankwasiya, wannan is in-house matsala, matsala ce ta cikin gida. Kuma matsala ta cikin gida bata hana mu'amala ba, bata hana a yi kaza ba, amma muna nan a kanta. Ba ma son wanda ma yake bare ba ɗan cikin mu bai shigo ta. Saboda haka muna ta ƙoƙari mu ga ya za mu sasanta wannan abin da ya zo a yanda yake yanzu yake tafiya a haka. Amma ka kaddara cewa siyasa dama ta gaji irin wannan sama da ƙasa ɗin da kuma irin wannan misunderstanding, kuma na tabbatar za mu shirya gaba ɗaya za a daidaita. Maybe wani ma za ka ga cewa saɓanin ma wannan da ake magana ba a kan ma wannan tafiyar ba ce ta cewa ko CES ne ko ACSSA ne ko wani abu. Wani abu ne daban watakila outside the cycle na siyasar ya haɗa rigimar. So kaga yadda abubuwa suke tafiya. So amma ni a gani na ba komai ba ne, we are on top of it, kuma za mu yi settling issue din insha Allah.